Ne ta bacci wannan bacci wannan bacci, ni ban san wani irin bacci. Masha Allah na Naja'atu. Naja'atu. Ba wani irin bacci ne wannan ne ni yake damun ki a gidan nan ne? Kwanan nan ki kwanta ki ta bacci sai ka ce baccin asara. Haba da Allah. Me haka kuma? Wai Naja'atu, menene yake damun ki kwanakin nan ne?
Wala in na ban jin daɗi. Sai in dinga jin kasala, tashin zuciya da ciwon kai dai haka sama sama.
Naja'atu kenan. To ba dole ki riƙa jin irin wannan ciwuka kala kala ba? Kullun ke kenan ciye ciye, ci zaƙi, ci maiƙo, yaji, komai ma ke abincinki ne. Haba Naja'atu. Ya ba za wannan ba za ta kama ki ba, ƴan lisuwa ce take kama ki ba wani abu ba. To ga abinci nan. Na gama, tunda na gama abinci gashi nan ki ɗauka. In kin ci kin gama sai in jiƙa miki ararraɗi ki sha. Gama cin abincin. Ci abincin mana, buɗe ki ci mana. Me haka kuma? Me haka Naja'atu? Naja? Ke? Ke Naja'atu, ke?
Kada ka yi ba don na tabbata zuciyarka babu macen da take so sama da ni. Sai dai ni tawa zuciya an samu akasi, tawa zuciya waninka take so.
Zarge mugun kulli warwarinsa akwai wuya, mai sanya nazarin ta ya za a gane.
Wai shin da tun can farko yarinyar nan ba suna take ba. Ko Mubarak ya munafurce suka haɗa kai suke so su yaudare ni, ko ma in ce suka yaudare ni. Kai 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 kai.
Yanayi mai sanya tsaki.
Gaskiya.
Hotuna sun yi kyau.
A to ai dole dama za su yi kyau, kuma kyan ai da baki ne.
Ko?
Kuma gaskiya na yi matuƙar farin ciki, na kuma ji daɗin kasancewar ki a wannan shawarar.
Ai na gaya maka in dai hotunan sun yi kyau, za ka ci da gani na ina so.
A ni fa na san hannuna kuma na san me na ɗauka.
Ka san abokina, idan ka ɗauko shi da kyau, to insha Allah za a gyara shi nan yanda ya kamata.
To amma ai ka san daga ita ne.
Gaskiya ne wannan.
Gaskiya ne.
To ni dai bari in tashi in tafi.
Ba zan taka miki ba.
A kar ka damu, ba komai.
Dole in tashi in ɗan taka miki.
A'a, kar ka damu, ba sai ka sha wahala ba.
To shikenan, ba komai. Amma da Allah ina neman wata alfarma a gare ki. Allah Ubangiji kuma ya sa zan same ta.
Me kenan? Allah ya sa zan iya.
A alfarmar da nake nema ba komai ba ne illa ki bani namban wayar ki da ke sada zumunci ko da ba komai.
Ai na riga na san guri. Kuma zan ringa zuwa ina ɗaukar hoto.
Yauwa, kin ga ya kamata a ce na baki gudunmawar lema saboda kin san gari na damuna. Kan ruwa ya sauka ya zo kuma ya jiƙa kyakkyawar budurwar nan.
Da alama dai sunan budurwar ka Firdausi, yasa ba ka so mai sunan ka sha wahala.
No, ba haka ba ne, kawai ke din ce kin yi ya kamata a baki lema saboda kan ruwa ya taɓa ki. Kin san mu ba ma son ga mai kyau tana shan wahala.
Na gode.
Ba komai, sai an jima.
To, sai an jima.
Yawwa, na gode.
Sauka lafiya.
Ma ɓata ba zarge.
Ka daina min irin wannan abun da Allah. Kai, wannan ya ake irin wannan abun ne? Kai, ya ake min tsalle cikin jumping ne? Ina ta ƙoƙari in ga yadda zan sassaita al'amura, kai kuma kana ta ƙoƙari ka ga yadda zaka balla da za su.
Ya kamata ka gane cewa duk abin da nake wannan yarinya ina yi ne saboda kai, domin idan ta ji daɗi za ta ringa yawan zuwa shagon nan, kai kuma sai ka yi amfani da wannan damar ka buga lof ɗinka.
A ni gaskiya
Ya kake haka?
ni ban gane kawai ni kake ba, kana wani waye, kana yabonta, ina yabonta.
Haba abokina, ai taka ce, ni wannan baya gabana gaba ki ɗaya. Ka gyara wa Allah yarinyar nan hotunan ta saboda kar ta zo.
Ni ba ruwa in nake ji irin al'amuran da
Ƙarya wata ran a ƙure ta. Lallai
Ya aka ka fara da ita haka?
ni na sani ne.
Wata ran a ƙure ta. Lallai so dangin dace kan sa wasu har sai ƙwace. Yardar so imani ce mai kai ne
Tabbas biri ya yi kama da mutum. Ashe gayan nan ya daɗe yana cin amana ta, yana raina min hankali.
iya kwancewa.
Na gode sosai. Wannan shine tabbatar min za ka iya riƙe bebin da za mu haifa. Zan so a ce ni ce a gidanka, ba a waje ba. Ko baka ce komai ba, shirinka ma magana ne. Domin na san abin da yake cikin zuciyarka.
Look, da Allah ki sauri ki fice min daga mota. Ba na so mutane su zo huce su tare da ni da ke a gurin nan.
Allah sarki yayana. Kada ka manta fa, kowa ya ci yadin mage sai ya yi amansa. Na gode da kyaututtukan da kai min. Idan ka je gida, zan kira ka maka ban gajiya. Wani, ko za mu je gidanmu ka gaisa da surukanka. Kaga tun yanzu sai ku fara sanin juna tun kafin tafiyan ta yi nisa.
Uzuri wannan sai mai shi yarda kan sa wauta, komai kan so jigo ne, mai so bai san mai keta, amma in so ya kai so, ai matin har kamanta.
Na barka lafiya.
Ilimi wannan jari ne, ƙarya wata ran a ƙure ta. Lallai so dangin dace kan sa wasu har sai ƙwace. Yardar so imani ce mai kai ne ke bambance. Mugun kulli ne zarge hannu bai iya kuncewa.
Najatu. Naja.
Na tashi.
Ɗan ƙwararren jikinki mana Naja.
Ci abincin, kin ga ararraɓin. Kin ji?
Inna, ni fa bana son cin abincin nan. Dan malele nake son ci.
Kai. Oh, Naja, ke dai da jawa wahala kike. Yanzu yaushe kuma ga Wa alaikum salam.
Alaikum.
A'a.
Inna.
Saudala.
Ina wuni?
Ina gajiya.
Ba gajiya.
An fito ibar ruwa?
I wallahi.
Sannu.
To, ƙawata lafiya kuwa? Me yake damunta haka?
Wallahi jikin ne ba daɗi, kin ganta nan.
Jamilu na biyo mata ma mu je ɗiban ruwa.
Allah sarki. Ai ko dai bana tunanin Naja za ta iya ɗebo ruwan nan.
To, shikenan inna, ba komai, in na gama ɗebo na gidanmu sai in ɗebo muku.
To ba matsala. A'a. Saudatu wa kenan. Saudala mutanen kirki. Yau sannu.
Sannu Naja.
Sannu. Allah ya sauwaƙe. Sannu Saudatu. A'a. Najatu. Najatu.
Inna.
To Allah ne ya ba da lafiya.
Inna, Allah ya sauwaƙe.
To shikenan, sai kin dawo. Yawwa.
Uzuri wannan sai mai shi rashin yarda.
Lalle ma yarinyar nan baki da kirki. Wato gidana ma sai na roƙa sannan zaki zo ko? Ya nake ganin yanayin ki haka? Me yake faruwa ne, Fatima? Allah sarki ƙanwata. Na san dama tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi. Fatima, ya kamata ki manta da duk wani abu da ya faru a baya. Ki rungumi sabuwar rayuwa. Sanin kanki ne, ke ce babbar damuwar iyayenmu. Kuma burinsu shine su aurar da ke tunda kin kusa gama bautar ƙasa. Tashin hankalinsu kuma zaman kaɗaitakarki a cikin gida. Ƙwarai kuwa, wannan baya daga cikin hurumin abin da muke magana a kai. Domin iyaye gaba suke da komai a duniya idan kika cire Allah da manzansa. Kin ga momin ce ma take kira, in na gama da ita zan kira ki.
Zarge, a zarge, zarge mugun kulliya zarge.
Ke ni fa wannan al'amarin naki fa ya fara daure ni. Wai me yake damun ki ne ni? Ke wai yaushe rabanki ne ma ni da ganin bakon watan nan naki, yau sati nawa kenan? Magana nake miki Naja'atu. Yaya ne?
Umma, ya kai wata 2.
Wata 2. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Oh, na shiga uku ni jikar Maimuna. Naja'atu.
Za a kwance sarƙaƙiya.
Naja'atu
Kurman zarge.
Garin yaya haka Naja'atu?
Sai an sanyo tsanake za a gano bakin zaren kullun nan mai sarƙaƙiya. Yanayi mai sanya tsaki ya sa wasu siraki tukumar.
Yayin da duniya ta zama a tafin hannu, muna buƙatar samun ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa domin gudanar da ayyukanmu na yau da kullum tare da tafikar da iliminmu a hanyar zamani. Experian IT Solutions na muku albishi da cewa sun fara ba da horo na musamman akan abin da ya shafi ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa cikin kyakkyawan yanayi da kayan koyo da koyarwa na zamani. Darussan da za ku iya koya a Experian IT Solutions sun haɗar da Certificate in Information, Certificate in Technology, Diploma in Desktop Publishing and Information Technology, Diploma in Computer Accounting, Diploma in Computer Engineering Technology, AutoCAD, SQL, SPSS, CCNA da kuma Web Design. A don haka, iyaye samari da 'yan mata, maza ku hanzarta makarantar Experian IT Solutions da ke lamba 1000 kan titin Maiduguri a Kanon Dabo domin samun damar siyan fom ɗin gurbin karatu a wannan makaranta. Ko kuma kai tsaye ku tuntuɓe mu akan lambar waya 09098251111 ko kuma 07052558000. Experian IT Solutions. Ilimi daidai da zamani shine takenmu.
Fa'iza, kina da gaggawa, kin kasa jira na. Gaggawa ta sa kin je kin yi auren da na tabbata ba farin ciki kike yi da shi ba.
Ana ga kura yana ga yaƙi.
Faiza ya aure. Ina mai baki shawara Ki yi iyakacin gwagwarin ki, ki yanke dukkan alaƙa da ke tsakanin ki da shi, tunda yanzu dai kin san cewa ki riga kin yi aure.
Ba na son in zo in jefa yarinyar nan a cikin halin haƙula, in saka ta a cikin rayuwar da ba ita take so ba.
Yanzu za ki ga maganar da nake gani, za ki ga abubuwan da nake faɗe a kanki.
Ita Fa'izan nan ita kaɗai ce yarinya.
Ai yaba kyauta tukuici. Karɓi mana don iyayenki.
Ba a mai da hannun kyauta baya.
Idan na je na yi kuɗi na dawo gari, za ki kashe auren ki aure.
Bai faɗa min zai ƙara aure ba. Ban san waye auro wacce za ta kula min da 'yata ba.
Ta ba mamana ba ce.
Dakata da Allah, idan kin ga abin bai miki ba, in ba za ki iya zauna ba, abin da ya kaki ba za ki iya ba, ki shirya yanzu mai da ke gidanku, ba shi kenan ba.
Amma ku baka da adalci. Ɗaura auren mu a yau, a kawo ni a daren yau ka ce za ka mai da ni gida, baka da tausayi.
The commercial city of Kano is privileged to have the emergence of Newfield Kamfa Academy.
I'm super happy to be at Newfield Kamfa Academy. It's really an amazing school. So bring your children to Newfield Kamfa Academy. Bye.
Our English inclination endears us to people. It helps us to raise children that speak English mesmerizingly.
We discourage bullying, beating. We have other variant discipline techniques so that we use.
The Montessori approach allows children to learn through understanding rather than being told. So a child is able to build confidence and the joy in learning.
ذلك على يد أساتذة واثقين مؤهلين قائمين بتربية الناشئ تربية إسلامية شاملة.
Newfield Kamfa Academy is opulently decorated with comfortably furnished classrooms, equipped with up-to-date learning facilities, amazing playground, fully fitted hygienic kitchen, uninterrupted power supply with installed solar energy, tight security measures, advanced e-learning facilities, and lots more. Newfield Kamfa Academy is situated at Kabuga Satellite Town, Tudun Yola GRA, Gwale, Kano. Contact us via 090 7774 3003.